Maza ne suke sa mata suke hali mara kyau. Men encourage bad behavior in women. Me yasa? Dalili a nan da na ce muku maza ne suke sa mata suke hali mara kyau shine duk abin da mace ta yi maka shi ba wai har zuciyanta ba, to she will never be loyal to you. Ba ta taɓa maka biyayya har abada ba. Amma duk abin da mace ta maka daga zuciyanta, za ta iya maka biyayya har abada. Me nake nufi shine, misali, wannan yarinyar ka san cewa ba ta girmama ka, amma sai kana ɗaukan kuɗi kana ba ta, kana kiranta a waya, kana mata magana ko da ba ta reply, kuma ka san cewa ba ta girmama ka. To wannan kana nuna mata cewa ta ci gaba da wulaƙanta ka, ta daina girmama ka, kai ka yarda a haka saboda soyayyanta. To haka za ta tafi. Kuma hakan ba ka isa ka canja ta ba, sai dai ka yi haƙuri da ita a haka. Shi yasa za ka ga mata suna cewa sai dai haka nake, halina baya canjawa, haka nake ko a gidanmu sai dai ka bi ni a haka. No, ba haka take ba. Haka take wa kai ɗa namijin. Amma in ta samu wani namiji mai tsari da doka, to za ka ga ta canja halinta. Za ka ga kamar ba halinta ba ne. To haka abun yake. Shi yasa za ka ga mace, namiji, waƴansu maza za ka ga suna siyan soyayyar mace, suna ɗaukan kuɗi suna ba ta, suna ba ta abu mai yawa, mai tsada, suna ganin kamar cewa za ta yi musu biyayya. Yes, za ta yi maka biyayya amma na wucin gadi. In an tafi a haka, ran da wannan abubuwan baya nan, ba ka yi training ɗinta, to ran da ka daina ba ta wannan abun ko wannan abun ya ƙare, to a tunaninta tana ganin cewa yanzu ka daina son ta kai ma. To ita kuma ba ta maka biyayya ba, za ta saka maka da biyayya ba saboda wai ka mata alheri a da, yanzu ta saka maka ba za ta yi ba. So maza ne suke encouraging ɗin bad behavior a gun mace. Duk lokacin ita mace yana da, in kana soyayya da mace akwai tsari, akwai dokoki. Duk soyayyan da babu tsari ba dokoki, soyayyan baya zuwa ko'ina, soyayyan baya tafiya ko'ina. Dole soyayya sai ka sa mata tsari. You understand? Idan kafin mace ka yi mata abu, is she committed to you? Tana kiranka a waya, tana maka magana a WhatsApp, tana neman ka ka zo gunta, tana girmama ka, tana yi maka alheri, tana nuna maka biyayya, ta baka dama ka tura ayi magana a wurinku, tana maka waƴannan abubuwan kafin kai ka mata alheri? Ko kana mata alheri ne ba tare da ta maka wannan abubuwan da na ƙira maka ba? To ya kake so ta ci gaba? Sai ka nema, sai ka roƙa ta girmama ka, sai ka roƙe ta ta kira ka a waya, sai ka roƙe ta ta fara maka magana. To ya biyayya zai ci gaba? Now kana nuna mata cewa roƙonka ne zai sa haka za ta yi maka. In ba ka min kaza ba, ni ma ba zan maka kaza ba. Haka za ta ringa tafiya. Haka halinta zai koma. Kai ma in ba ka yi kaza ba, ba zan yi kaza ba. Haka za ta ringa manipulating ɗinka. So ka ga wannan kuskuren daga maza ne. Maza ne suke sa mata suke hali mara kyau. Allah ya sa mu dace. Ina da littafi guda uku: Dokokin soyayya, yadda za ka tsokaci mace, tsokani mace ka ba ta dariya, yadda za ka gyara kurakuranka, yadda za ka fahimci mace, yadda za ka fahimci rayuwa, yadda za ka samu kwarjini, yadda za ka ba da soyayyan ta zama soyayya har aure. Yanda kuma za ka tare mace a hanya ka ba ta, ka karɓi lambar ta ka yi hira da ita. Ina da littafin, ɗauki lamba na a sama.